Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan gizo ba ta yi. E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder,
Wallahi ba zai yiwu ba.
Kana ji? Kuɗin ba zai ciwon kai ba. Ba wanda ya sai kuɗin mu. Duk inda za mu je sai da mu je. In ma ba ku kai wa mu za mu kai ku. Ilu ba wanda ya sai mana wasa da arzikin mu fa.
To ya za a yi abu da Halak ɗin mu ne fa wannan.
Ba wanda ya isa. Dakata. Mu ba abin da za mu kawai abin da aka umurce mu shi za mu yi ƙoƙarin 'yan sanda. Shine kuma.
A'a.
Kawai shi.
A'a, wallahi ba zai yiwu ba.
Assalamu alaikum.
Sammani, amin wa alaikum salam. Lafiya na ganka a firgice?
Ina Alhaji?
Ba ina Alhaji ba, lafiya na ganka a firgice ka kai ka ce an koro ka? Me yake faruwa?
Ba za ka iya kashe wannan wutar ba. Shi isa na gaya maka ina Alhaji.
Alhaji baya nan. Ka san bai fiye zama a nan sosai ba. Amma menene matsalar in sosai in kira shi in faɗa mar in ta faɗa ni?
Sababbin yaransa an kama su a banki da fake ɗin dala. Kuma yanzu magana da nake maka an tafi da su police station.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Silin? Wayannan kuma ba za ka gan su ka ce masu bakin iyaye ba, ya hau take ta bibiyar su.
Ka gane? Haka harkar nema take, sai an yi haƙuri. Kawai abin da nake so da kai yanzu ka kirawo Alhaji ka sanar da shi cewar ga abin da yake faruwa.
A yanzu insha Allah.
Kina ina ne? Ba kya ji ne?
Na'am. Au, Malam. To, ka ce haka fito fita za ka yi.
A tina yaushe man to zan zauna, me zan zauna miki? Eh? Har zan fita ne na tuna. Ya kamata a ce kin soya mana doya da kwai.
Doya fa ta ƙare a gidan nan. Hatta kwan da kake magana saura ƙwaya huɗu rak.
Ta ba komai tunda doya babu. In a haɗa mana dankali.
Wai malam ka manta shi dankalin ma na fara gaya maka cewa babu shi ya ƙare?
Allah, wallahi na manta. Amma to me ya rage mana a gidan nan ne?
Raguwar abin da ya rage mana a gidan nan taliya ce kaɗai da shinkafa. Shi ma kuma bai fi na raguwar da huwa uku ba kaɗai ya rage mana a gidan nan.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ya hawla wala ki ce tabbas dole in kira Rabe. Tun da dai na san cewa yanzu komai sai hamdala suna cikin wannan, bari in kiransa.
To.
Inda yana kusa yanzu zai ɗauka.
Ai akwai ƙoƙarin ɗaukar waya.
Wannan yaro Allah ya shi wa albarka.
Amin amin.
Allah ya shi wa albarka. To ina jin wani abu yake.
Eh. To kila baya kusa da wayar, amma na san in ya gani zai kira ka.
Ba shakka ba magana insha Allah.
To sai ka dawo ke.
Sai na dawo.
Sai a yi dabara da abin da yake nan.
Abin da kika saba ne.
Kun san me yasa na ce a kamun kunan?
A'a.
To ina so ne mu yi magana da ku na fahimta. Don bilalazi in aka bar ku a can wahala za ku sha. Za ku gaya mun a ina kuke samun wannan a dala na bogi ko kuwa?
Ranka daɗe. Wallahi mu ba 'yan damfara ba ne. Mu masu neman na kansu ne. Kuma ranka daɗe dukiyarmu gaba ɗaya muka tattara muka sai dalar nan domin mu samu ƙaruwa a kai.
Oga, mu ba ma cin haram. Kuma mu haɗa hanya da damfara ba ta kusa ko ta nesa. Kuma dan Allah dan Annabi, a daina kiran dukiyarmu da dalar bogi. Dan Allah ka daina. So ni nake zuciyata kamar za ta fashe. Da Allah da Annabi.
Ana ta kiran su a waya sun dame mu da kira.
Ok, wato abokanan damfaran ku ne suke ta kira su ji ko kun samu nasarar damfarar wani banki ko?
Ranka daɗe, wa muka sani da za mu haɗa kai da shi? Babu wanda muka sani da muke mu'amala da shi. Mu inda ka gan mu nan, ina kuka fito nema, ina za ku nema.
Duka wayoyinsu namban da aka saka wa namban da take kira Baba.
Kawo wayoyin nan.
Ok sir.
Wai waye wannan baban da yake ta kiran ku? Wayoyin ku duka biyu a lokaci guda.
Ranka daɗe, in dai har an rubuta suna Baba a jikin wayar, to tabbas mahaifina ne, saboda babu wanda na yi adana lamba da suna Baba ban da shi.
Haka zalika ne ma lambar da ta kirawo In dai baba aka rubuta, sunan mahaifina ne.
Ku raina mun hankali mana. Idan babanku ne daga ƙauye, sai ya kira wayanku duka biyu a lokaci guda.
Wallahi ranka daɗe, gaskiya muka gaya maka. Ranka daɗe, in ma fa wani abu kuke nema, to ba mu ya kamata ku riƙe ba. Waɗancan mutanen da suka zo suka sayar mana da dalan nan, su ya kamata a nemo a riƙe saboda su dawo mana da kuɗinmu. Mu fa na gaya maka, wallahi kuɗinmu muka tattara gaba ɗaya fa muka zuba muka sai wannan dala.
A'a ilu, mu a ba mu dalar mu. Canja su kama su, mu ba za mu karɓi naira ba, mu a taimaka a ba mu dalar mu. Ya za a ci wannan mara kyau ce.
To Allah ya sa da lafiya, baya ɗaukan waya, kuma na san ba halinsa ba ne.
Insha Allahu ma lafiya kalau, babu abin da zai same shi.
Insha Allah.
Wataƙila ma fa bai san an kira shi ba. Kuma ka san yaran nan ta suna can suna lissafin kuɗaɗe. Amma na san in Allah ya da kai.
Ba komai. Allah zai dafa musu ci gaba da taimaka mana insha Allah. Da me da me ma kika ce sun ƙare?
To, ka ji abin da ya faru, kuma na fahimci karamcin da suka yi maka har ka yadda da su. Duk da cewa ma babu alamun aikata wani laifi tattare da su, amma kama su da muka yi da waɗannan kuɗaɗe shi ya sanya su a samu masu laifi. Ka san kitsin banki ba sai an gaya maka ba.
Ranka daɗe, ga dai shi nan, shi ne mai gidanmu. Ka tambaye shi aji, in ma 'yan damfara ne mu, in ma ba 'yan damfara ba ne mu, shi ya sani.
Alhaji, da Allah ka gaya wa yallaɓai matsayin mu a gurinka. Ya daga siyan dala zamu da mu 'yan damfara? Mu da dukiyar mu, kuma a ce ma wani laifi aka mu da ita.
Kai kuwa mutane shiru, waya ba ku izinin magana?
Ah, ba yallaɓai, har sai an ba mu izini za mu yi magana? Maganar dukiyar mu fa ake fa.
To ya isa, ya isa haka na ce. Ku bari mu bi maganan nan a hankali saboda mu samu maslaha.
To alhamdulillah, ko da na je kuɗin mu za su fito kenan. Dala za a ba mu ko?
Tun da aka kawo su haka muke fama da su. Ba su ma san implication laifin da suka aikata ba.
To ai ofisa, abin da nake so na ganar da kai kenan. To Allah cikin ikonsa kuma sai ya sa ka fahimta. Damfararsa aka yi, kuma ka san ba su goge ba, ba su saba da harkar nan na canji ba. Amma saboda gaggawa suka je suka nemi mutane da za su yi wa canji ba tare da kowa ya sani ba.
Wallahi ba nema muka yi ba.
Wallahi.
Zuwa suka yi suka same mu fa.
Kare suka same mu.
Yanzu dai alfarmar da nake so a yi min, ofisa, a duba a taimaka a yi haƙuri a bani belin bayin Allah nan. Sannan a duba mini ko a zaɓa mini option mafi sauƙi ta yadda zan shawo a kan bankin nan. In ya so ni ta ɓangare na zan yi duk wani abin da ya kamata insha Allah.
To kuɗin namu dai za a ba mu ne ko?
Alhaji, Alhaji. Daga muna shirin barin nan gurin, ya kamata a yi magana kuɗin mu. Waye zai ba mu kuɗin mu? Wannan kuɗin sa da muhimmanci a gurin mu fa, kowa ya sani.
To saboda gaskiya in dai aka tafi a haka, to mu gaskiya wallahi an zalunce mu. Kamar yadda na gaya maka fa, motar mu fa muka sayar fa, kuɗin motar mu ne fa muka tattara muka sai dalar nan da ita. Yanzu muka tafi da mai jari za mu jari.
Maganan ma jari kake yi kenan. Yanzu duk gwagwarmayar da muka yi a ciki kai baka gani ba, maganan jari kake yi. Ba ku gode wa Allah an samu an gano bakin zarin nan, an samo belin ku ba?
A'a Alhaji, wallahi in dai ta tabbata haka, to wallahi mu baka taimake mu ba. Allah baka taimake mu ba, wallahi goma a bar mu a nan kawai mu a kulle mu.
Eh, ba damuwa. Za a bar ku a nan din, mu koma daga ciki. In ya so sai a bar ku a wurin ku ku zauna ku nemi haƙƙin ku. Officer. Eh.
Zama a nan gurin ba alheri ba ne, amma magana haƙƙin ya kamata a tattauna ta. Mu je daga waje ma tattauna maganar mu, amma magana abu magana ba ta bari a nan gurin.
Haba Rabe.
Abu zai ba. A ba magana hankali ba ne, ni ma mahaukaci ne. A ka wallahi ma mahaukaci ne.
To tsaya mana. Dai in dai aka ce wai haka ne, zama a waje ba jari shine alheri? A ko da ki ba damuwa.
Wannan din dai.
Wallahi na gane fuskan su. Muna haɗuwa da su. Na rantsi da Allah yana ci bakin Na rantsi da
Wallahi mun
Ina ga da komawa aka yi fa.
A ba sai mun koma ba, amma dai ka tabbatar cewa ko mun je ga wasa.
Wannan ai zalunci.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min.
Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka, saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe, dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya, ka turo min kuɗin mutane.
Haba, ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu.
Tun da Ilu ya kira ni yake tambaya na farashin dala, sai da na tambaye shi me za ku yi da farashin dala kuke tambaya, sai ya ce min babu komai. Amma ni dama tun a lokacin sai da na ji a jikina da matsala.
Ta, abin da ya faru dai ya riga da ya faru. Dama so nake mu dawo nan dukanmu ku samu nutsuwa sai mu tattauna. Magana ta domin Allah, ni ba mutum ne mai son hayaniya ba, kuma ba mutum ne da yake so a riƙa zuwa ana jawo masa matsaloli ba. Idan kun san ba za ku iya jurewa ba, to gara ku faɗa min tun daga yanzu sai mu raba gari. Saboda ni ba zan juri ku riƙa zuwa kuna jawo min matsala ba.
Ka gama? Idan ka gama faɗan abin da za ka faɗa, Rabi, tashi mu tafi da Allah.
Kai. Yaya ina ya muku kashedi akan abin da kuka aikata saboda kar ya sake faruwa, amma tambaya ta kake yi na gama?
Kai Garba.
Ni?
Ka amsa tambayar da ya maka. Tambayar ka fa yi, ka gama? Shi gara shi ma na ji abin da kake faɗa. Amma ni duk wannan babacin naka da wannan surun bahanin da kake yi ba abin da na ji.
To ta yaya ma za a yi? Mun yi asarar dukiya, sun haɗu da jarrabawa.
Muna tunanin muna jimamin yadda za a yi dukiyar mu ta dawo. Kuma an zaunar da mu ana kafa mana wasu ka'idoji da ba za su mana amfani ba. Mu fa duk wata magana da za a gaya mana, in dai ba wacce za ta sa dukiyar mu ta dawo ba, to ba maganan ba shi da amfani a gurin mu. Rabe, tashi mu tafi da Allah.
To, na fahimta. Rashin kunya za ku yi min kenan. Magana fa nake yi, amma kai ce masa kake ya tashi ku tafi.
To aljani ne kai za mu tsoron ka? Zaman ka muke yi ko me?
Eh, da Allah ku dakata. Idan kuka ɗauki kafar ku kuka bar nan gun, to ku tabbata ba wanda ya isa ya sake dawo mana nan gurin da wani tarkacensa.
Dan gadin shago.
A ban gane, magana nake yi kuna tafiya fa. Magana nake yi kuna tafiya, kaga Khalifa. To, na fahimta. Ka ƙyale su kawai.
Ni fa dama ba na son alaƙar ka da mutanen nan.
Ka ƙyale su kawai, ni na san raɗaɗin kuɗin da suka rasa ne yake damun su. Zafin abin.
Duk wata tabbatuwar lalacewa ne wacce ke tabbata a gare mu. Nan ɗin ma da muke ganin cewa akwai na haske a wannan garin da nasara, nan ɗin ma gashi babu.
Ai duk yaban da na magarin nan, na rantse da Allah na janye yaban. Na gano kaf duk iri ɗaya ne.
Ni abu ɗaya nake gudu. Kan mu je ko abun da Musa ya faɗa a kanmu ne ke nema ya tabbata.
Magana Musa, wani magana kuma?
Musa abokinmu ne tun gama nan. Duk abin da muke a tunga kallon mu yayi ce mana yaron mu ne fa, abokin mai zama yaron mu, amma kallon mu yake ce mana kar fa mu je kuɗi su wulaƙanta mu. Gashi duk abin da muka dosa ya mun gan shi gashi gashi, amma ya zama asara.
Rabe, maganan wannan talakan kake ɗauka ka mai da shi wani magana mai muhimmanci? Talaka ne fa, yana da wani tunani ne mai kyau. Tunanin shi gaba ɗaya a kan talauci yake, in dai wannan Musa ne. Allah mantar da wannan magana.
To yanzu me ya kamata mu je mu nema mu wanda gashi ba jari da mu a hannu ba, me za mu yanzu?
Ba a samun dukiya da zafin nema, ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a
A Sammani, ka faɗa min tsakaninka da Allah, da gani sai kai. Ka na ga duk ka bi ka damu da damuwar su Ilu. Wai ya aka yi ma ka san su Ilu?
Mu fa mu ne muka kama musu gida suka zauna. Shi kenan fa alakar, ba ni da wata alaka da su ko ta sakan ɗaya.
Ka tabbata Sammani, iya wannan abun wallahi ba zai sa ka ɗaga hankalinka a kansu ba. Ka faɗan gaskiya tsakaninka da Allah, da gani sai kai a nan gurin.
To bari ka ji. Lokacin da za su je banki, da ni aka so aji, sai suka riga ni tafiya. Ni kuma tsoron da nake ji yanzu, su je gun 'yan sanda su ambaci sunana, kaga kariya ta sai ta lalace kuma zan shiga uku.
Haba, haba Sammani, ashe da biyu. Ni dai na san wannan abin da kake ba dan Allah ba, ba yadda za a yi ka kula da su Ilu haka ka ɗaga hankalinka kamar kai.
Ni dai yanzu dan Allah, dan Allah, ni yanzu gaya min yadda ake ciki kawai ni yanzu ba To.
Bari zan faɗa ma gaskiya. Alhaji ya je police station.
Eh.
Ya karɓo su Ilu. Yanzu haka ma sun je gida su yi wanka.
Eh.
Amma dai sun ce su uku ne, ɗayan ne za a nemo.
Haba. A'a, su uku me?
Akwai ɗaya. Akwai ɗaya a cikinsu. Wallahi dai.
Me yayi?
Neman shi suke.
Ni dai yanzu dan Allah gaya mu.
Frankfurt 1-1.
Why? Ke faruwa ne?
Madrid ne kawai.
Ticket ɗin nan ta yanke wallahi.
Sai da na ce kai cash out ka ƙi. Tun ɗazu.
Dan Allah kamar shiru ne cash out, dan Allah kana ganin ticket ya yanke.
Gogo ne fa kawai ya rage. Gogo ne kawai.
Yes! Madrid gogo! Haba. Lahin lazi miliyan 9 ta sauka.
Da gaske? Kai baba!
Ihu haka?
Kai ba dole ya ihu ba. Miliyan 9 wasa ne. Bar mahaukaci.
Lokacin.
Baba Baba, miliyan 9 fa is not easy ba.
Ya samu jari ai. Miliyan 9 ba wasa ba ai. Ya samu jari ai yanzu.
Sannunku, lala wancan ɗin lafiya, me ya same shi?
Abun da ya same shi kake son ji?
Eh, so muke ku mana bayani menene ya faru aka samu miliyan 9.
To, ball ce ake betting. Za ka saka kuɗi. Idan kai predicting ka ci, sai a baka kuɗin. To shi ya yi predicting ne ya ci, shine aka basa miliyan 9 da kaji ake ta wannan magana. Za ka iya wucewa.
Rabi, ka fahimce shi?
Wallahi da kai ka sake ji nake ka gane kamun bayani, ni ban gane ba.
Da Allah yi mana bayani dalla dalla yadda za mu fahimta.
To bara na ma da Hausa ƙarara yadda za ka fahimta. Caca ne ake yi na bal. Za ka saka kuɗi, idan ka ci sai a baka. Idan kuma kintatanka bai yi daidai ba, to ba za a baka wannan kuɗin da ka saka ba. Idan kintatanka yi daidai, ya tabbatar da ka ci wannan kuɗin, sai a ɗauka a baka. To a haka ne ya ci wannan miliyan 9n. Yanzu zaka gashi an bashi kuɗin. Ni na ta ma ɓata lokaci na yi ma bayani, tiket ɗina har ya yanke.
Kai, ce mana za ku yi nan dandali ne na 'yan caca, kun zauna a nan masu tsokano fushin Ubangiji, kuna gaba da gaba da Ubangiji.
Malam Jima na in wazi zaka mana, dan Allah dan Annabi ka bar nan gurin, mu ba wazi muka zo ka mana ba da Allah.
Kai, da Allah ya tare shiru.
Ƙananan shekarun ku da ku rasa abin da za ku yi, ku ba karatu ba, ku ba sana'a ba, ku zo ku zauna kuna danne danne waya, kuna caca.
Kai in kai ne mai wuta da aljanna sai ka samu.
Wallahi kuka wuce haka, wallahi dukan ku za ku tafi har za ku je.
Mu wallahi wannan da a ƙauyen mu kuke, na rantse da Allah yana sa bulala na zane ku.
Hawa ta baya za mu kawo duk yankan rago za ku iska ta baya.
Kai wallahi yan uwa mugun duka nan.
Da gani na rantse da Allah.
Duba wannan gayan dan Allah, abun da yake kun zo kuna ta kallon mutane da Allah. A ba. Mutum ya zo yana ta mana ibu, kun da kuna kallon shi, kuna shiru.
Zai tsaye da mu ne abun da muke nema mu ba mu samu ba.
To da bai zai kai din baka samu ne? Duba wannan fa, da ganin su ba a firgice ba suke ba, suna neman makama, amma yanzu sun zo suna mutane ibu akan caca. Idan ba mu bi ba, su za su ba mu abun da za mu yi.
Ka bar su, ka bar su.
Bayan tiket ɗina gaba ɗaya yanke na ɗaya na biya musu. To wannan da suke firgice ko ba mun da suka samu yi za su yi. Wai wuta da aljanna, to mu za ku da wani wuta da aljanna? Ka ji wannan gayan fa da Allah na Allah.
Umma, ai, baba, ta dawo maka da wayan kenan. Eh wallahi, ɗazun ne muna ɗan wani yanayi, amma dai yanzu kam komai ya warware. Eh baba? In to, in babu damuwa, in Allah da zuwa anjima zan turo abin da ya samu. Amma baba, dole fa yanzu sai an ɗan lallaɓa abubuwan. Sau, babu komai dai. In Allah da dai za ka ji saƙo na anjima in Allah yadda. Yanzu za ka gani ma da sunana za ka gani. Mun buɗe banki. Sai ya zuwa anjima.
Da ruwan ciki ake jin da rijiya. Kar ka sake ka gaya wani halin da muke ciki, musamman a Tunga.
Har da iyayenmu?
Musamman masu, domin hankalinsu zai tashi. Duk inda kuma hankali ya tashi, to baki ba zai shigo ba. Idan ko baki ya furta, asirin ya to.
Eh, haka ne kuma. Haka ne. Ana sanin cewa mun shiga cikin hali na kunci a Tunga, to mun shiga uku shikenan, mun shiga bakin duniya.
To.
Masifa fa ta so mu tunkaro mu.
Kamar ya tunkaro mu.
Saboda dukkanin alamu ya nuna mu cewa mun koma cikin halin ha'ula idan muka fito.
Masifa muna cikin ta tsundum, halin ha'ula idan da mun riga mun koma baya gaba ɗaya, ka faɗa kanka tsaye. Ba wani kauce kauce. Yanzu abin da ya rage mana, me za mu iya da shi? Wani harkar canji za mu yi da abin da ya rage mana? Ba za mu iya ba.
Hai, ina Rabi, ai ko harkan canjin ce, wala ba mu sake yin harkan canji. Saboda duk alamu sun nuna cewa ba mu da rabo a cikin harkar.
Ba wata sana'a da ta rage da wannan sauran kuɗin hannunmu zai mana ita. So duk kuɗin hannunmu ya ƙare. Kai karan kanka yanzu wannan kiran da aka maka, kuɗi za ka tura kamar yadda na tura ni ma ɗazu.
Eh wallahi, wai abincin su fa ne ya ƙare a gida. Sammani ne.
Daga.
Alo Samariya. Lafiya? Eh, muna gida. A'a Sammani, kar ka zo yau, da Allah ka bari sai gobe.
Jibi ma kare zo, jibi ma kare zo. Muna cikin wannan yanayin, wani turanci ne zai shiga kanmu? Ya bari sai mun samu nutsuwa tukuna mun hakata ma ne mu je zai koya mana. Wani yare ma da ba yaran ka ba.
To ka ji dai, ka ji dai, ka ji dai.
Ba sai ya zo ba.
Sammani.
Ilu, wannan karin magana da ake ta dimbe tare da samu ko? To baya aiki a kanmu. Kwata ni ban ga hanyar samu. A'a, to ga zahiri kalle muna ciyawa a cikin muna garan ba mu da jari, ba ma san me za mu san inda za mu je ba, ko muna ciyawa. Amma dai kai ka san cewa wannan harkar tamu gaba ɗaya babu asali. Sai ya zai a ce rayuwa kullum gagaran ba kana tafiya Eh?
Rabe? Ka ga me na gani kuwa?
Ai kuɗi ne ai. Yana kamar rarraba.
Saude, ina fatan dai kina lafiya ko? Kin san zaman mace a gida babu miji dole sai ta yi haɗa da haƙuri.
Lafiya ƙalau, ina lafiya.
Ina fatan kuna waya da shi ko?
Muna waya da shi kullum.
To haka ake so.
Ya baba da inna?
Dukansu suna nan ƙalau za a ce alhamdulillahi.
Amma dai ba sa musguna miki ko?
Sau dai inda sabo an riga an saba. Wannan duk ba wani abu ba ne, amma babban abin da ya fi damuna, muna shan wahala Saude akan matsala abinci. So ɗaya ake samun sanwa a gidan nan.
Kuɗin da kike juya baba ya ƙwace ko? Na san zai rina. Ina zuwa. Ga wannan kida da jarinki.
A'a Saude. Ba fa na gaya miki matsalar da take damu ba ne don ki bani wani abu. Idan har kika bani ke kuma fa.
Ni idan na kira Ili na gaya mishi zai ƙara bani wasu. Kafin ki tafi ma har kayan abinci zan haɗa miki.
A'a Saude, ba a haka. Ai mace ba ta ba da kyautar kayan abincin gidan mijinta sai da izininsa. Kada ki soma, ba a yin haka, ba daidai ba ne ba.
To bari in kira shi.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data. BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tayar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources, masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawan ku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya, mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Mun yaba da hankalinka da muka kula. Wani abu ne muka lura a nan gurin. Muna ganin samari suna shiga babu kuɗi a hannunsu kuma suna fitowa suna murna. Shine muke tambaya me yake faruwa ne a nan?
A nan MMC Foundation ne na.
Kai, tsaya ka mana bayani yadda zamu gane, kaji ko? Inda mun san MMC Foundation ɗin ma tambaye ka?
Wai kuna nufin duk zaman ku a garin nan ba ku san MMC Foundation ba, kuma da samun kuɗin da ake da su?
Kuɗi suke rabawa kenan.
Kwarai da gaske. Ai wannan wasu bayan Allah ne wanda suke taimakon duk wani mutum wanda yake da niyyar arziki.
Ga mu muke da niyyar yin arziki na ƙwarai.
Wannan ai abu ne mai sauƙi. Zuwa za ku yi rijista da su, su ba ku ID card. Ku dinga zuba kuɗin ku a cikin asusu.
Dan tsaya mana, tsaya Rabe, tsaya. Ya mana bayani da kyau mana, kada mu je mu shiga abu da ka. Ina jin ka.
Ku dinga zuba kuɗin ku a cikin asusun su, za su ruɓanya muku shi sau uku. Ni ma kun gana yanzu nan ma akwai wani ɗan fili na zuwa zan je in sayar da shi don ƙara zuba hannun jari na.
Rabe, mun fahimta, mun gode.
Wannan fa da ganin su ayin waje suke.
Yawwa, nan za su. You're welcome.
To shikenan, sai mun sake ganin ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Barkan ku.
Sannu da zuwa. Yawwa.
Mu mutane ne masu burin yin kuɗi sosai. To kuma muka ji labari ku kuna ɗan tallafawa, shine muka zo domin mu yi rijista. Eh, money, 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 over, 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 over. Now, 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 now.
Okay, that's good. Alhamdulillah, tunda dai kuka zo nan gurin, ku sa a ranku daga yau kuna daga cikin masu kuɗin garin nan insha Allah. Kuma duk nan gurin da kuka gani a cikin nan ɗakin kuɗaɗe ne a ciki. Muna ba wa mabukata irin ku.
To dama kuna jin Hausa kuke wala da ɗan uwana yake ta ƙoƙarin sai ya fahimtar da ku, ashe kuna jin Hausa.
Ina jin Hausa. I can speak Hausa very well.
Da yallaɓai, da yallaɓai. Ni abin da ban gane ba, to ya aka ku kuke samun riba ku? Na ga kuɗin kawai saka zami, in muka saka kuma kuka ce za a riɓanya kuma a ba mu, to ya kuke samun ku riba ku?
Okay. So, we partnership with big companies da masu kuɗin duniya wanda suke da burin empowering ɗin Africa. Profit da muke samu shi muke amfani da shi mu tripling ma mutanen da suka ba mu kuɗinsu don su amfana.
Ok, triple yana nufin duk kuɗin da kuka saka za a ninka muku shi sau uku.
Ido, alhamdulillah, ido, lokacin arzikin yayi. Yanzu to kaman nawa mutum zai saka in yana so ya kuɗi lokaci guda?
To, a bisa ƙa'ida mutum zai saka kuɗin da duk ya ga dama ne. Amma ko yadda na fahimce ku, kuna so ku yi kuɗi yanzu yanzu ne.
Eh, tabbas.
To idan har manyan kuɗi kuke so, manyan kuɗi fa nake nufi, dole sai kun sa kuɗi mai ɗan tsoka. Saboda kuma ku samu manyan kuɗi a lokaci ƙalilan. Dama bisa tsari idan mutum ya saka kuɗinsa a sati ɗaya za mu ninninka masa kuɗinsa mu bashi.
To, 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 Rabi. To ka ji fa an ce iya abin da ka saka iya abin da za a ribanya maka kenan. To yanzu menene abin yi tunda kaga yan kuɗaɗen da yake hannun ba su da yawa?
Gaba ɗaya za mu zuba. Abin da muka shi za mu saka. Gaba ɗaya dukiyar da za mu an tayar a ciki. In suka nunku suka nunku, sati na zuwa muka karɓa abin da muka karɓa muka tabbatar har ka tsayayya ce. Sai kuma mu je mu nemo rancen kuɗi mai amfani sannan mutanen da muka yi. Sai mu karɓi rancen kuɗaɗe a hannun mutane mu zo mu sake an tayawa a ciki.
Sai kenan. Kanka baya murfi Kanka baya murfi Rabi.
Rabi. Ina. To.
Za mu saka a cike mana takardu da komai da komai a wannan rijistar, za mu zuba kuɗi.
Shikenan, ba matsala. Ba sakatariya da za ta yi wannan abu.
Finish ma.
Bai ɗaga ba, ina jin baya kusa da wayar.
Saude, ki bar magana kayan abincin nan. Duk da na san cewa mijinki mai arziki ne sosai. Yin hakan ba zai taɓa siya mana mutunci ba. Yin wasa da kayan abincin gida ko kuma a kyautar da shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da maza ba sa so. Komin arzikinsa kuwa.
To amma Umma.
Ki bari, Saude.
To shikenan Umma, dan Allah ki ɗauki kuɗin nan.
To, na gode. Allah ya miki albarka, Saude.
Amin Umma. Sai ki ɓoye kuɗin nan ki daina fito da su kina ba su.
Saude kenan. Macen ƙwarai ai ba za ta taɓa barin mijinta in dai har yana buƙata ko kuma ta bar shi da yunwa ba, in dai har tana da kuɗi.
Lokacin kin gane muna wajen nema na ga kin mun miss call har guda huɗu. Lafiya kuwa amma?
Lafiya ƙalau.
A'a Saudi, kin tabbata? Saboda na san baki cika yin irin wannan kiran ba.
Dama Umma ce ta zo kuma ta gaya min ba su da abinci a gida, shi nake so na iba mata.
Eh? Kin ɗiba mata ne?
A'a, baka ji abin da na ce ba? Zan iba mata ne? Ta ce a'a, dole sai na gaya maka.
A ba Saudi. Ya za ki haka?
A wannan nafsi nafsi ɗin da ake ciki zaki.
Zan yi me?
A'a, babu komai. Kin san dai yanayin rayuwa yanzu dole komai sai a hankali. Ita kanta ai ta san yawan garin, shi yasa ta ce miki ba za ta karɓa ba sai kin kira ni.
Nawa kenan, har yanzu kana nan da wannan halin naka na zaulaya ko?
A tawa kenan. Kin san fa rayuwar ne yanzu fa sai da taka tsantsan. Ita ai ta fahimci haka.
Ita taka tsantsan ɗin nata yayi yawa ne. Na ma yi na yi in fa iba mata fa, amma ta nuna ita ba ta so. Na faɗa mata kafin ka tafi, ka ce min ko tirela nawa nake so za ka aiko min. Amma ita kuma ta ce min a'a.
Kayya, kayya sauri. Kina dai ta dawo abin da ya wuce wallahi. Kin san fa rayuwa fa yanzu fa juyi juyi ne fa wallahi.
A'a, nawan ko dai akwai matsala ne?
A'a, babu komai. A kina jina? Yanzu shin tana nan ne ko ta tafi?
A'a, ta tafi tun ɗazu.
Kuma baki dai batan ba ko?
A'a, ban bata ba.
Alhamdulillah. Yayi kyau, yayi kyau. Yayi.
Gaskiya nawan ka ƙaro barkwanci fiye da dafa.
Tawa kenan. Kin ga yanzu shigowar mu kuma a gajiye. Muna so za mu ci abinci, idan muka ɗan huta zan kira ki zuwa anjima da daddare.
To shikenan, ina son ka kuma ina kewar ka.
Ni ma haka ina son ki tawan. Kaga.
Ba sai ka gaya ba. Na gane komai, ba sai ka gaya ba.
Gaskiya Rabi. Kuma mu fito mu gaya ma iyalanmu cewa gaskiya gaskiya akwai matsala. Saboda su har yanzu akan wancan turban da muka ɗaura su lokacin ba mu da hankali, su har yanzu akan ta suke. Kuma mu fito mu nuna musu gaskiya annabi ya fa.
Da Allah inu, da Allah bana son karya. Kada ka gaya musu komai, mutuncin mu zai zube. Yanzu fa ka sani mun je mu yi rijista da MMC, mun kwashe duk sauran kuɗin mu mun saka. Haka ne ko ba ka ba ne?
Eh.
To yanzu sati mai zuwa, sati ɗaya ko biyu, kuɗin za su hayyafa. Idan muka sake nemo wasu kuɗin, muka yi roro, muka roro wasu, muka ƙara kuɗin, yawa zai ƙara yi, suna ƙara haɓaka. Za mu ɗauko su, mun samu jarin mu, za mu iya yin komai da komai yadda muke so. Ka san me nake so da kai? Kirawo ta. Saboda karaya ne a ce an zo nema, sarkan ka zo nema a ba samu ba. Kira Sauti, ka ce ta kira gogo ko ta kwashe kayan abincin nan kaf ta kai musu, ta bar iya na cin yau ɗin a gidan. Muna karɓo wannan kuɗin mu je mu musu bishasha, ai abin ne fa na da. Haba da Allah, haba, haba. Daure.
Allah Rabi.
Allah.
To.
Kira ta, kira, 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 kira ta.
To.
Kira ta.
Mato, yanzu kai ne a ƙofar gidana baka ji kunya ba bayan abin da kuka je kuka shirya da su Alhaji Dangana, ko kunya baka ji ba?
Ya da Allah ka haƙuri. Wallahi son zuciya ne. Kuma da abin da Rabi yake ya ja da Allah ka haƙuri ya da Allah.
Yanzu idan da amana, idan duniya da amana, Raba ai ɗanka ne, kai mai kare shi ne a ko'ina, kai mai fitar da shi ne a duk cikin yanayin da ya shiga, amma karfa ido.
Ya ka daina maimaita zancen nan, in kana maimaita tsanar kaina nake yi. Ni kaina na san ban kyauta ba. Allah da annabi ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba, na yi kuskure.
Naji, to shikenan, yanzu me ya kawo ka?
Yaya kira shi ma ba shi haƙuri. Hajiya, dan Allah ka yi haƙuri.
Gaskiya ne. A kowane lokaci shi ɗan adam haka yake. Idan ya yi ba daidai ba, ya hango ɗin ba daidai ba, to ya nemi afuwa a yafe masa. Don haka wannan abu ya wuce.
Sarki yaya.
Ba komai.
Sarki yaya.
Komai ya wuce.
Sarki.
Komai.
Sarki yaya, sarkin imani da tausayi. Da saka da alheri. Yaya yanzu kuma suna wani gari?
Ka ko ne. Ba suna ganin sun yi nasara da ni a garin Tunga ba?
Eh.
To zan gwada musu cewar mu ne na farko a garin nan, mu muka riƙe kuɗi. Mu muka san jama'a kai kamfanin Mandaredis.
A'a, Mandarice.
Ai kamfanin Mandares.
Eh.
Mu ne fa muka fara mu'amala da shi gida a garin nan. Ko ba ka ba ne?
To ai Alhajin Allah, wannan magana ta kafa gaskiya ce.
In dai kuɗi ne da sarauta duk garin nan, to a gidanku aka gani kowaye.
Ni ma na shaida haka.
Yaya? Yaya ina ka gano garin da suke?
Ai Ƙwarai kuwa. Na yi magana da yayana, na yi masa wasan kwaikwayo da hikimomi. Ya gaya min suna garin Gombe, amma bai san a wane yanki suke a Gombe ba, sannan ko bai san sana'ar da suke a Gombe ba.
Ah, Mato, Mato, tsakaninka da Allah, anya wannan yayan naka zai gaya ma gaskiya kuwa? Saboda shi fa ya san kai ba ƙaunar dangi kake ba, ba ka ƙaunar su.
Isa, me haka? Me haka Isa, zaka dinga gaya min magana? Haka ake yi?
Gaskiya ce.
Ina Mato?
Lai dangana.
Magana fa ta gaskiya ke gaya maka.
To.
Isa.
Na'am.
Abin da nake so da kai.
Na'am.
Maganganun nan fa yanzu ƙoƙarin da za ka yi lalle lalle zuwa za ka shawo kan yarka.
To.
Ta gaya maka ainihin yadda labarin nan yake. Idan ta gaya maka cewar yaran nan suna Gombe, to magana ta yi daidai. Idan ku bakin ta ya bambanta, to magana ta zama Kwarai kuwa.
su duka sun zama ƙareta. To ko in tun da haka ne an yi an gama. Zan same ta cikin hikima in daki cikinta in samo zance na gaskiya.
A ba san da wasu ke magana ba. Ina tabbatar maka ecologically zan bi cikin ƙarƙashin ƙasa sai na gano inda suke, sai na an sa an tarwatsa su.
Za ka iya.
Sai na ci mutuncin su.
Na san za ka
inda suke sana'an ma sai an tsane su. Sai sun gwammace ba su je inda suke ba. Kai.
Kar ki damu. Ni na ce ai ki ɗauka ki ba su duk kayan abincin, ba matsala ba ce. Kin fahimta? Zuwa sati mai zuwa kuma idan saniya ce ma kike so su kutum, wannan babu damuwa, ni zan zan
Ai Hello.
Ke ina zuwa, zan kira ki. Ina zuwa.
Yana wajen a kulle.
To ko dai wani uzurin suka fita ne?
Uzuri kuma? Sabta uzuri dukkansu kuma ba su san cewa mutane suna zuwa gurin su karɓa kuɗi?
A Arabe, kaga kada ka mana mugun fata. Mutanen nan fa kaga kai ka fa na kwashe kayan abincin nan na sa Saude ta kai gidansu. Rabi, kaman kure-kure nake gani fa a gurin nan, kaman an kwana biyu ba a buɗe gurin nan ba fa.
Ka san Allah Idan mutane suka mana wasa, duk inda suka shiga faɗin duniya sai mun nemi ransu ya ɓaci. Yan sauran kuɗin nawa suka rage da muka zo shi su mana wasa da shi?
Rabe?
Wannan ya raina hankali ne.
Wannan shirin da kuka kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku downloading ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar ka.
Samu komai, kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Dauri ba ta halal ka bar riba ko yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato, wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu, amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu wanin ka bai samu ma, muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta, bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema.